Su kuma barayin suka je garinsu. To ko da shi bai san barayi na cikin garinsu ba, to ko da ya kama hanya zuwa wurin mai gida ne ya tama shi aiki, to wurin su barayin su dawo su bi hanyar su, sai sun ka tarar da shi. Bayan sun tarar da shi sama hanya, suna ta ce mai ya zo ya zo, kuma ba su san kurma ba ne. At the end sai na juya, sun ka taka mashi bindiga, sun ka ce ya zo, ya ƙi zuwa, sai ya ruga da gudu. To bayan ya ruga da gudu, sai ya kasance suka bi shi har ya hwaɗi. Yana hwaɗuwa, sun ka ta sa kan bindiga suna bugu ne. Haka ne dunnan wurin gashi nan ne, duk mololo ne na bindiga, duk gashi nan. At the end suka bayan ya hwaɗi, sai suka yi tabin saman ƙafa wannan wurin, suka yi tabi ne da mashin, suna tabi suna zagaya. To daga nan ne bayan suka ga bai motsi bai motsi, sai suka tahe su. Sai labari ya zo garin cewa ga ainihin dan uwansu can cikin daji, barayi sun buge shi, sun kashe shi. Ko da aka zo da baro, ko da aka zo duk cikin garin an kai ta neman wane ne zai je ya ɗauko shi.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce mu shigo domin mu taimake shi. Wannan bawan Allah, kamar yadda muka gani ne, ga yanan da sanduna kwara biyu, sannan kafar shi ta samu matsala. Wanda wannan bawan Allah kurma ne, mahaifiya ta kurma ne, sannan yana da mata kwara biyu, kuma dukkansu kurame ne. Dan asalin wani gari ne da ake ce Maketa da ke nan cikin jihar Zamfara a ƙaramin hukumar mulkin Tsafe, wanda ibtila'in da muke fama da shi na 'yan bindiga yasa 'yan bindiga suka bi shi da gudu. A lokacin da sun ka cin mashi, sun ka sa bindiga, sun ka kama bugan mai kai, ya kwaɗi, sun ka sa ke mashinan su suna ta yawo saman ƙafafu ne, wanda ƙafa ta yanzu haka mai da muka gani ta kare, yanzu haka kariya biyu ga ƙafar tashi, wanda an je an yi maganin gargajiya amma abun ya ci tura. An je asibiti, an tabbatar da cewa sai ba Allah ga aiki wuri biyu domin ganin cewa ya samu lahiya, ci gaba da rayuwa ta yi kamar komi. Wanda kafin ya samu wannan matsala, wannan bawan Allah haziki ne wanda yana zuwa yana taimakon mutane, ko in ce yana aiki domin ya nemi abincin da ya ci da kuma mata ne, wanda sanadiyar haka ya koma ya zauna. Yanzu haka zaman da muka yanzu haka, kafar tashi wari ta kai, koda na biya, kuma tahiya da ke yaka yanta. Na farko dai ga beji, mata ne duka biyu su ji, inna ta ba ta ji, wanda yanzu haka ya yi gudun hijira zuwa cikin garin Gusau, wanda ganin yanayin da yake ce kusan kullum cikin kuka yake, shi ya sami unguwar unguwar ya neme shi, ya neme mu na mu zo mu yi wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma ko za ku taimake shi. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mu yi bidiyon su mun nuna muku ku al'umma kan taimake su. To wannan bawan Allah na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane da ke cikin wani yanayi kuma sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, kai tsaye zai zuwa nan unguwar Sanami a wajen Hakimi Rafin Gero da ke nan cikin garin Gusau, a wata unguwa da ake ce ma Tsunami, domin ya ga wannan bawan Allah ya taimake shi da kalar taimakon da yake da halin yi masa. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaki wannan bawan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an kai shi asibiti, an ceto shi daga cikin wannan masiha da yake ciki, kai tsaye zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Ecobank, mai lambobi kamar haka: 3090241859. Bankin Ecobank ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation, wanda kiyasin da likita ya yi bayan sun je asibitin General Hospital ke cikin garin Gusau, wadda ake sani suna asibitin Yariman Bakura, ko in ce asibitin Farida, likita ya kiyasin cewa wannan bawan Allah zai ci kuɗi, aiki biyu za a mashi. Na farko zai ci kuɗi naira 223,000, sannan aiki na biyu za a mashi kuma zai ci naira 431,000, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo.
Ƙarshe duka a haɗa kuɗin zai ci kuɗi naira 654,000, kamar yadda shi likitan da ke kula da wannan matsala ya sanar da muwa. Don haka kada mu kalli waɗannan kuɗi kila ga wasu musamman na yawa, musamman a ce ka ɗauka cewa naira 5 ɗinka ko kuma naira 100 ɗinka ba ta da tasiri wurin taimakon wannan bawan Allah. In naira guda a gare ka, ka taimaka domin ceto wannan bawan Allah, musamman ganin halin da yake ciki, wanda in ya warke zai ci gaba da kula da 'ya'ya ne da kuma mata ne da kuma ci gaba da rayuwa kamar kowa. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da mai unguwar da yake rayuwa a halin yanzu, wanda shi ya nemi mu domin wannan bidiyo domin a taimake shi. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi.
Sunana Lawali Ma'azu, mai unguwa shi ya Tsunami ta Kudu, ƙarƙashin jagorancin Hakimi Rafin Gero.
A wani gari?
Gusau.
Jihar Zamfara ko?
Eh.
A wannan bawan Allah da kun ka koka mana halin da yake ciki, a wani hali yake ciki?
To, na ɗaya halin da yake ciki shine daga garinsu da suka shi kurma ne.
Yawa, an ce yana ɗauke da wata buƙata ta musamman da yake da ta. Shi menene? Kurma ne ko kuturu ne ko makaho ne?
A, kurma ne.
To gashi kuma mun gan shi da waɗannan a sanduna. Sandunan menene?
Wayanga sanduna ne wayanda yake amfani da su yana tahiya domin su ka taimaka mai bisa ga lalurar da yake da shi.
Shi ɗan asalin ina ne?
Ɗan asalin Keta ne.
A ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ko a nan cikin jihar Zamfara?
Na'am.
To me ya kawo shi wannan gari na Gusau?
To, ya kawo shi wannan gari na Gusau akan gudun hijira. An shiga garinsu an wace su, sannan an bi su an fafarsa su, shine daga ciki suka yi gudun hijira suka zo nan cikin garin Gusau.
Shi yanzu haka ya an kai samu wannan matsalar?
To, wannan matsala lokacin za a je wurin mai gida ne ya tama shi aikin noma. To sai ya kasance ya kama hanya, su kuma barayin suka je garinsu. To ko da shi bai san barayi na cikin garinsu ba, to ko da ya kama hanya zuwa wurin mai gida ne ya tama shi aiki, to wurin su barayin su dawo su bi hanyar su, sai sun ka tarar da shi. Bayan sun tarar da shi sama hanya, suna ta ce mai ya zo ya zo, kuma ba su san kurma ba ne. At the end sai na juya sun ka taka mashi bindiga, sun ka ce ya zo, ya ƙi zuwa, sai ya ruga da gudu. To bayan ya ruga da gudu, sai ya kasance suka bi shi har ya hwaɗi. Yana hwaɗuwa sun ka ta sa kan bindiga suna bugu ne. Haka ne dunnan wurin gashi nan ne, duk mololo ne na bindiga, duk gashi nan. At the end suka bayan ya hwaɗi sai suka yi tabin saman ƙafa wannan wurin, suka yi tabi ne da mashin, suna tabi suna zagaya. To daga nan ne bayan suka ga bai motsi bai motsi, sai suka tahe su. Sai labari ya zo garin cewa ga ainihin dan uwansu can cikin daji, barayi sun buge shi sun kashe shi. Ko da aka zo da baro, ko da aka zo duk cikin garin an kai ta neman wane ne zai je ya ɗauko shi, aka kasa samun wanda zai je ya ɗauko shi. Sai wani ɗan uwa ne shi ya je da baro. Ko da ya je ya isko shi leme duk ko ina jini, sannan ya sanyo shi ga baro ya kamo hanya ya dawo da shi. To daga nan ne suka ɗauke shi aka kai shi a wurin wani mai magani da ake ce ma Sankalawa, nan garin Sankalawa. Nan aka ɗauki nauyin mai abon ga aiki na ƙahon. To amma ba a je asibiti ba wannan lokacin. An ka je ana ta treatment da duk abun da a ƙarshen jikinsu ya ƙare nan wurin. To daga nan ne suka yi hijira suka dawo nan yanki na da ke garin Gusau, ƙarƙashin yankin Rijiya a Tsunami ta Kudu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Rafin Gero. A matsayina na mai unguwar shiyan na Bulunku, nan ainihin gidana yake, kuma nan kuma ainihin nan sun ka kama wuri, nan na samun masu wuri, nan suka zaune don domin su samu relief na ainihin cikin raɗaɗin da suke ji na aka wannan gudun hijira. To alhamdulillahi, akwai wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin cewa a kai shi asibiti, ta ɗauki naira 100,000 ta ce a je da shi asibiti a ga menene ke damun shi. To alhamdulillahi, bayan an je asibiti aka ba da takardar awon jini da kuma na hoto da kuma ainihin maganunukan da za a fara sai ya fara sha, saboda cikin jiki ne akwai wani raɗaɗin zafi da zuciya ta ka dannewa duk lokacin da ciwon ya motso.
Alhamdulillah, na an kai ta fara bashi magani kamin a kai ga a yi hoto. To bayan an yi hoton ne result ya hito na cewa karaya biyu ne a ga ƙahwat, kamar yadda a gashi nan ne ya nuna cewa karaya biyu ce a ga ainihin ƙahwat. To kuma bayan haka nan ne sai aka ce to sai wani sati in ya zo, sannan likita in ya zo, in ya dawo, sai a guje a gwada mashi ainihin hoton, sai a ga menene, wace hanya za a bi mai wadda zai samu lahiya ta ya dawo yana tafiya kamar yadda sauran al'umma ke tafiya. To bayan likita ya dawo ya diba, ya ce to na mataki biyu ne. Akwai mataki na farko wanda za a sami ƙarfe, sannan a jawo ƙashi a yanke duk wannan naman da annan, sannan ne a jona wannan ƙashin. After idan ya samu sauƙi, sannan za a kwaɓe shi, sannan a ƙara ɗauko wannan ƙashin guda wanda ya kare don guda biyu ne, sannan a jona, in dai ana son ƙafa te guda ta zo daidai da guda 'yan uwarta. Amma in ba a so, to wannan ɗai yan an kai shi yayi, amma sai dai ƙafa tashi guda ta guda tsawo, da yan guda in ya jingine ta ƙasa, to guda ba ta jinginewa. To shi yasa likita ya ba da shawarwarin, muka ce to a yi duk abin da za a yi domin a ga cewa ya an ɗaukan mai mataki na cewa yadda kowa ke tafiya da ƙahon shi, a tallata ga mutane domin wanda Allah ya ke da ƙoƙarin ɗaukar nauyin shi gaba ɗaya ko tashi gudunmuwa ya bayar. Kamar yadda kuka gani, su ne nan waɗanda ainihin likita ya rubuto step na farko waɗanda za Asibitin General Hospital.
Wacce asibiti ce? Gusau ko?
Gusau, eh. Su ne waɗanda ya
Wadda Gusau aka ce ma asibitin Farida.
Ya asibitin Farida. To shine wanda likita ya rubuto, sannan ne ya ce step 1 abinda za a fara kashewa. Step 2 su ne wa'annan abubuwan da za a kashewa. Ya yi total ɗinsu ya so hakama ga su daidai da kuɗin 431,000. Shine wa'anda ya ba da grade ɗin total kuɗin da wanga step na farko da wanga step na biyu, su ne su kama 654,000 daidai, wanda shine ya yi endorsing da result ɗin da ya baya, sannan kuma ya ba da number waya ta ga ta nan. In akwai wani ƙarin bayani da ake so a kira shi. Shine a taƙaice abun da matsayina na mai unguwa na bi ina ta ƙoƙarin dai.
Yanzu wani hali kawai take ciki?
Yanzu halin da take ciki, karaya ce a ga halin ga kawai.
An ce wurin yana wani abu yanzu haka.
Eh, gaskiya wurin yanzu yana wari, sanadiyar kuma yanzu abun da aka ba babu shi, balle a ci gaba da wankin kamin lokacin a samu taimakon da za a mai ɗaure.
Ina kila za a ci kila mata ta ko kuma kila inna ta ko baba ne?
Eh, to yana da mata guda biyu, kuma duk kurmaye ne.
Duka biyu ɗin?
Eh, shi ma kan shi kurma ne. Eh, inna te ma kurma ce.
Subhanallah.
Eh, kun ji abin da ake ciki.
To idan ana so a ga wannan kurma, yanzu ina za a gan shi cikin garin
Na'am. Idan ana son a gane shi, to da an zo gidan Lawali mai unguwa. Eh, ko gidan hakimi Rafin Gero, to da an zo nan ne an gama ganin shi.
ko gidan hakimi da
To Allah samu dace.
Amin, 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 amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.